Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan wannan ne farkon shiganka YouTube channel ɗina, ka shiga ka yi subscribe yadda duk lokacin da na ɗora video za ka ringa gani. So ina so ne bayani akan yadda mutum zai shiga kasuwa a MetaTrader 4 a forex trading ya yi buying ko selling. Saboda ina bayani ne yanzu akan MetaTrader 4. So bayan ka gama saita MetaTrader 4 ɗinka, zai kawo ka kamar haka. So gashi nan za ku ga nan an sa Euro USD, nan an rubuta USD JPY, nan an rubuta USD CHF, nan USD CAD, nan AUD USD. So wa'annan su ne dalolin ƙasashe daban-daban. So wannan Euro USD gashi nan dala duk wajen da kuka gani dalan ƙasashe biyu ne a haɗe, da Euro USD nan da kuma USD JPY. Kowanne nan kun ga nan ta Euro da Euro da USD. Kun ga nan guda biyu ne, da ta Euro da ta ƙasar US dollar. Sai kuma US dollar da ta Japanese. Kowanne nan dai za ku ga cewar bibbiyu ne, kowanne waje dala bibbiyu ne a haɗe. So sai kuma wannan low da high ɗin nan. So wannan low shine yanayin saukar, wannan kuma high shine yanayin tashin. So yanayin lambobin nan suna canzawa yanayin yadda kasuwar take tashi da sauka. So shine wannan low da high. So farko idan ka zo za ka duba, za ka shiga, kana so ka shiga kasuwa. So duk wanda kake so ka shiga, sai ka shiga ka duba ka ga yanayin kasuwar, me ake yi, me ake yi a kasuwar. Buying ne ko sell, me ya kamata ka yi, sai ka shiga ka dudduba abubuwan da ya kamata ka duba kafin ka yi buy ɗin ko ka yi sell. So misali bara mu ɗauki GBP USD. So wannan GBP USD, za mu shiga kasuwar GBP USD, kasuwar British da USD kenan. Za mu shiga mu ga me ya kamata mu yi, buying ne ko selling. So sai ka yi clicking akan nan wajen inda na saka abun nan ɗan gaban GBP USD ɗin, sai ka taɓa shi. Kun ga ya nuna new order, ya nuna open chart, ya nuna symbol. Sai ka shiga wannan open chart ɗin. Idan ka shiga wannan open chart ɗin, to a nan kun ga za mu duba za mu ga me yake faruwa a kasuwar. So a nan abin da nake so na bayani akai shine candlestick. Mene ina candlestick a nan? So idan kuka duba za ku ga wannan shine candlestick, wannan shi candlestick, wannan farin candlestick, wannan baƙin candlestick. So nan da kuke gani, bara na ɗan yi zoom da wanda su da yawa. So wa'annan candlestick ɗin kun gan su, wa'annan su ne candlestick. Ga wannan dogon, ga wannan baƙin candlestick, wato na sell kenan. In kuka ga baƙin candlestick na sell, kuka ga fari na sell. So wa'annan dai su ne candlestick. Kun ga wannan sanda sandan, kun gan shi kala kala, za ku ga wanda ɗan tsinin, wani dogo, wani siriri, wani gashi nan dai, wani za ku ga yana doguwar jela. Kun ga wannan yana da doguwar jela. So abin da za ka duba shine idan ka ga baƙin candlestick, it means kenan na selling ne. In kuma ka ga farin candlestick, it means kenan na buying ne. So na fi so dai a fahimci candlestick. Kun ga wannan shine candlestick, wannan baƙin dogon, wannan ma candlestick ne farin. So amma farin candlestick na buying ne, baƙi kuma na selling, kuma kowanne da yanayin su. Kun ga wannan candlestick, za ku ga doguwar jela, ga ɗan kansa, amma fari ne, na buying ne kenan. Wannan baƙin kuma na selling. So kowanne candlestick a nan wajen yana da sunansa. So abin da za a fahimta shine candlestick. Wannan candlestick ne, wannan ma candlestick ne ya ɗan zuƙe ya zama siriri. Wannan kuma farin candlestick ne, wato na buy. So amma idan ka zo ka shiga kasuwa, za ka yi la'akari candlestick na ƙarshe. Kun ga wannan kenan. To na ƙarshen nan me yake yi? Fari ne, wato na buying ne. To kuma sama yake yi ko ƙasa? Kun gani alamun yana yin sama, yana ɗan yin ƙasa, but amma in kuka duba za ku ga cewa candlestick ɗin na buy ne. So it means kenan zai yi sama. Zai yi sama, na buying ne. So zai yi sama. So bara mu yi buying. Tun da farko dai abin da muka duba shine candlestick ɗin fari ne, na buying ne. So bara mu shiga muyi buying. In za ka yi buying, sai ka clicking akan nan wajen. Sai ka yi clicking akan nan. Idan ka yi clicking akan nan wajen, nan wajen inda ga wani abu, ka clicking. Okay, sorry, ba nan ba. Nan wajen sim card, wajen mai kama da abin sim card nan wajen. A nan za ka yi clicking. In ka yi clicking akai zai kawo ka nan. So in ya kawo ka nan wajen, nan wajen shine wajen lot size. Ga lot size shine kamar yanayin girman, yanayin ribar da kake so ka samu, babba ce ko ƙarama. Idan ka saka babban lot size, idan ka saka babban lot size za ka samu babban riba. In kuma faɗuwa ta zo za ka samu babban faɗuwa. So in ka saka ƙaramin lot size, in riba ta zo za ka samu ƙaramar riba. In faɗuwa ta zo za ka samu ƙaramar faɗuwa. So wannan shine lot size. Ana rage shi, ana ƙara shi. So misalin za a ƙara shi, in ka taɓa shi, in ka taɓa shi haka, so sai ka goge, misali ka rubuta two.
So kun gani na mai da shi 0.02, but amma bara na yi amfani da 0.01. Bari na ba na mai da shi 0.01. So na mai da shi 0.01. So bara na yi buy. Tunda buy muka ce za muyi, bari na yi buy. Yauwa, na yi buy. So kun ga ya fara da minus saboda dole sai ya fara da minus. Kun ga ya fara da minus 0.22. So muna jira za mu ga yanayin yadda kasuwar za ta kaya. So bani ɗan yi bayani akan wa'annan abubuwan guda huɗu, wa'annan abubuwan na nan wajajen, kuma bani ɗan yi bayani akan equity ɗin nan. So shi wannan equity shine, kun ga yanzu na shiga kasuwa. So idan na rufe kasuwar a yanzu haka, idan na rufe kasuwar a yanzu haka, kuɗin gaba ɗaya shine equity. Kuɗin da gaba ɗaya za su zama. Kun ga farko gaba ɗaya dala 3,000 ne. So da na shiga kasuwa, idan na rufe wannan haka a faɗuwar kuɗin gaba ɗaya haka za su koma $2,999.74. So wannan equity shine ke nuna maka gaba ɗaya abin da kuɗinka zai kama idan ka rufe riba ko idan ka ruwa. Wannan kuma balance na 3,000 shine kamar kuɗin da suka bani na trading kenan tunda demo account ne. So yanzu zan yi bayani akan wa'annan abubuwan guda huɗun nan. Wa'annan abubuwan guda shida ne ma, guda biyar ne, guda shida ne. So farko bani bayani akan wannan. Shi wannan idan ka yi clicking a kansa zai kawo ka nan inda za ka ga dalolin. Wajen farko kenan ga US dollar, ga Euro USD, ga USD JPY. So kafin ka shiga kasuwa nan ne za ka shiga ka ga wacce kasuwa kake so ka shiga, ta USD dollar, ta GBP USD ce ko kuma ta USD CHF ce. To sai ka shiga. Wannan kuma na biyun shine wajen da za ka ga candlestick. Nan da candlestick yake. Nan shine wajen da candlestick yake. So nan wajen candlestick ne. Ga shi nan kun ga candlestick ɗin, kun ga inda muka shiga kasuwa. Ga candlestick ɗin nan, nan inda shine abun da kasuwar take yi. So a nan ne za ka duba ka ga me kasuwar take yi, buying take yi ko selling. So sai kuma wannan moving average. Bara ku ga moving average. Wannan kun ga wannan jan layin da ya haka. Sorry. Kun ga wannan jan layin da ya haka shine moving average. It means kenan kasuwar daga sama ta taho. Daga nan ta taho ta faro ta haka, ta haka. So wannan moving average yana nuna yanayin tafiyar kasuwa. Wannan yana nuna yanayin tafiyar kasuwa. Kun gan shi? Jan layi nan, wannan jan layin shine moving average. Wannan jan layin shine moving average. Wannan jan layin shine moving average. So bara kuma na yi bayani akan time frame. Time frame. Time frame shine yanayin girman, yanayin lokacin kasuwa, yanayin candlestick. It means kenan shi time frame yana nuna yanayin lokacin da candlestick suke fitowa. Yanzu wannan in kuka duba nan wajen za ku ga an rubuta, sorry, za ku ga nan wajen an rubuta H1. To kenan a 1 hour time frame muke kenan. Muna 1 hour time frame. So shi wannan 1 hour time frame ɗin duk bayan awa ɗaya sabon candlestick yake fitowa. Duk bayan awa ɗaya wani sabon candlestick yake fitowa. Yanzu a ce za ku ga 12, ƙarfe 11 za ta yi dot, za ku ga sabon candlestick ya fito. In 12 ta yi dot, za ku ga sabon candlestick ya fito. Wato a 1 hour candlestick kenan. Duk candlestick da kuka gani a nan wajen duk bayan awa ɗaya suke fitowa. Wato shine time frame. So ina ne za ka duba ga time ake canza time frame? Nan wajen in ka zo nan wajen sai ka yi clicking a kansa. Idan ka yi clicking a kansa, kun ga nan ga M1 wato 1 minute time frame, ga M5 wato 5 minute time frame, ga M15 15 minute time frame, ga M30, ga H1, ga H4. So kowanne nan akwai time frame ne. Duk wanda ka shiga za ka ga yanayin yadda kasuwa take. Wannan ma 1 minute time frame kun gan shi nan. So kun ga wannan 1 minute a 1 minute time frame, kun ga yadda kasuwa take a 1 minute time frame. Duk bayan minti ɗaya candlestick ɗin nan suke fitowa. Shiyasa za ku gansu da yawa. Za ku gansu, kun gansu da yawa. Za ku gansu da yawa. So wannan duk bayan minti ɗaya candlestick za ku gansu ma wani iri. Duk bayan minti ɗaya sabon candlestick yake fitowa. So sai misali wa 15 minutes, bara mu na shiga 30 minute time frame. Shi kuma kun ga duk bayan minti 30 sabon candlestick yake fitowa. Duk bayan minti 30 sabon candlestick yake fitowa. So kun gan shi kowanne za ka duba, za ka iya duba a kowane time frame. Za ka iya duba a kowane time frame. So ga shi dai wannan shine candlestick. So yanzu misali idan misali bara mu shiga mu duba kasuwar mu nan kenan inda take tafiya. So Kun ga nan yana minus 0.07. Kun ga ya ɗan minus ɗin ta ɗan ragu kenan. So tunda dai ni ina so ne nayi bayani akan yadda ake buying da selling. So bara na shiga na nuna yadda ake rufe riba. Misali, nan an zo aka samu riba. To yadda za ka rufe, sai ka yi clicking akan nan wajen. Idan ka danna, ka danne nan wajen, danne shi za ka yi, ba ka yi saurin ɗagawa ba, sai ka danne. In ka danne, kun ga ya rubuta close order, ya rubuta new order, ya rubuta modify, ya rubuta chart, sai ka yi clicking akan close order. In ka yi clicking akan close order, so kun ga nan sun rubuta close with loss saboda ana faɗuwa kenan. Suka ce za ka rufe da riba, za ka rufe da faɗuwa kai. Kun gani? Za ka rufe da faɗuwa. So in ka yarda ka kai clicking akansa, shi kenan ka rufe da faɗuwa. In kuma za ka jira ne ka ƙara duba kasuwa, sai ka jira. So wannan shine yadda ake wannan, yadda ake buying da sell da yadda ake rufe riba. So kun ga nan ya fara zama blue, wato an fara samun riba kenan, close with profit. So idan ina clicking akan nan wajen, za ku ga ina rufe riba. So bana so dai bidiyo ɗin yayi tsayi. Bana so bidiyo ɗin yayi tsayi. Bara ina so na in case zan iya dai rufewa ma, saboda dai ina dai nuna dai yadda mutum zai yi buying da sell da abubuwan da mutum zai duba ne. So wa'annan abubuwan su da ake la'akari kafin a yi buying, kafin a yi selling. Bara in so na rufe ko in clicking akan nan wajen, zai rufe mun riba misali. Bari mu ga. Okay. So kun ga nan wajen, kun ga ya rufe, kun ga babu komai a nan inda nake taɓawa kenan. So bara mu ga nan wajen. Idan ka zo nan wajen, nan kuma shine za ka ga abin da ka rufe. Shine za ka ga riba ka rufe. Ba mu clicking a kai. Bara mu clicking a kai. So kun ga an samu riba $0. So shine wannan ribar da aka samu. Shine wannan, shine ribar da